Saboda tun bayan rasuwar iyayena irin riƙon da kuka mun, ku riƙe ni da amana. Allah ya saka da alkhairi.
Tana ɗauke da kansar ki.
Aisha! Inna lillahi.
You are under arrest.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
For the murder of Shamsu.
La hawla wa la quwwata illa billah.
Ka sake ni. Na gaji da irin wannan rayuwar talauci da nake ciki a rayuwata, ban saba ba. Ni fa ba don komai na aure ka a rayuwata ba. Na aure ka ne saboda kuɗinka da ƙarfin arzikinka. Yanzu kuma ba ka da komai, sun ƙare. Saboda haka idan kai ɗan halak ne ka sake.
Dama kina da miji ne?
Yanzu muke ji.
Wallahi sun cuce ni. Na rantse da Allah sun cuce ni.
Ɗan makarantar soyayya, labarin soyayya, in kin shirya, in mata zan baki.
Ɗan makarantar soyayya, ga labarin soyayya, in ka shirya masoyi buɗe kunnanka.
Sai kai da ka sani wallahi.
Wallahi, wallahi ba ni na kashe shi ba.
Ko kyankyaso ba zai iya kashewa ba, ballantana a ce mutum.
Tunda ya tsira da lafiyarsa ba.
Matata ce Fatima!
Shari'a saɓanin hankali.
Matata ce!
Ahmadu kake kowa? Ke. Na rantse da Allah, baka isa ka rusa min lissafi na a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ko a wani ayan ne kika taɓa ji surika ta dafawa uwar mijinta abinci?
Ina so ki gaya wa mijinki matsayina a wurin ki idan har baki haka ba.
Police station, ga wani ya zo cikin gida ya kashe min saurayi.
Ni kuma na yi alƙawarin zan fallasa ki in tona miki asiri.
Fatima!
Taimaka min, kar ka guje ni.
Kin guje ni a lokacin da nake buƙatar ki.
Kar ka guje ni a lokacin da nake buƙatar.
Kin guje ni a lokacin da karayar arziki ya same
Taimaka min, kar ka guje ni.
Na sake ki saki uku.
Ta guje ni,